Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya ba da shawara kan shigar mata siyasa a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya buƙaci ɗaukar matakai na musamman domin kawo sauyi game da rayuwar mata. Sarkin ya buƙaci a cire tsaiko da ke hana mata shiga siyasa, kasuwanci da shugabanci a Najeriya. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ya yi wannan jawabi ne a wani taro da aka gudanar a Lagos, kamar yadda yake a rahoton Punch. Sanusi ya bayyana cewa ƙarfafa daidaiton jinsi a harkokin kuɗi zai kawo ci gaba mai girma. Yana mai cewa lamarin ba taimako ba ne. Ya ƙara da cewa an yi wasu shingaye da ke dangantawa da mata a shugabanci ne da ganga domin hana su samun dama da wakilci. Muhammad Sanusi na biyu ya ce me yasa dokar ƙasa bata ce kashi 30 cikin 100 na ministoci su kasance mata ba? Me yasa bambancin kawai a yankunan jiha ne? Sanusi na biyu ya ce Najeriya na da sanatoci 109, amma mata huɗu kacal ne a cikinsu, wadda abin takaici ne. Ya ba da shawara a ringa ware kujerar sanata ɗaya a kowace jiha ga mata domin samun daidaito da wakilci na gari. Sanusi ya tuna cewa lokacin da ya zama gwamnan CBN a 2009, mata huɗu kacal suka taɓa zama darakta tun a shekarar 1959. A cewarsa, bankin ya rage sharuɗan ɗaukar matsayin darakta daga shekaru 3 zuwa shekara 1 domin bunƙasa damar mata a makamin jagoranci. Sanusi ya bayyana yadda ya naɗa mata shugabanni a muhimman sassa kamar wajen sa ido kan bankuna, kula da haɗari, lissafi da kuma gudanar da rassan banki. Ya ce nasarori da aka samu a lokacin nasa sun samu asali ne daga bajintar mata da shugabanci da suka bayar wajen wuraren ayyuka, kamar yadda yake a rahoton The Cable. Bisa wannan tsari, bankuna suka fara ɗaukar matakai wadda ya kai ga shekara ta 2012 da aka bayyana a matsayin shekarar mata a bankuna. Ya ce daga baya bankuna tara aka samu shugabancinsu ya koma hannun mata, alamar ci gaba a ɓangaren shugabancin mata. Sanusi ya ce sauye-sauyen wurin aiki irin su karin hutu ga mata masu juna biyu da damar aiki daga gida sun tabbatar da ɗorewa bayar annobar COVID-19. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.